يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا.
Da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana ta Juma'a mai albarka a domin ɗauki wannan farali da Allah ya aza muna, idi na dukkan sati sati sati, waton idi na sallar Juma'a. ‘Yan uwa, a wannan mimbari mai albarka a yau ina son in yi kira in jawo hankalinmu game da ɗaya daga cikin musibbu da suke faruwa na rashin tsaro gare mu a wannan ƙasa. Wannan musiba ko ba wata musiba ba, sai musiba ce ta waton satat ƙananan yara da ake fama da shi tun a baya, a wannan kwanukan baya bayan nan kuma abin ya tsawaita, ya yi muni. Kamar dai da muka sani cewa a wannan ƙasa tamu tana fuskantar matsala ta security daban-daban, don kama ga abin da ya shafi 'yan Boko Haram da abin da ya shafi a waton wa'annan masu kidnapping mutane a dazuzzuka, a wa'anda mafi yawa a nan dai arewaci an san Fulani ne na ƙauyuka wanda suke cikin daji. Ga kuma matsala ta sace-sace, sai kuma wannan matsala ta sace-sacen yara. Idan muka koma kudancin wannan ƙasar, za mu ga irin wa'annan tsagerun Neja Delta da kuma tsagerun IPOB wanda suke kira domin a ware na irin da suke kashe 'yan uwanmu, abinda kamar da ya faru a wannan satin da ya gabata na kashe mutanenmu, ba su ji ba, ba su gani ba. A yau ina son in yi tsokaci game da ɗaya daga cikin wannan matsaloli, shine matsala ta sace-sacen ƙananan yara. A sanin kowa ne, duk mai bin kafofin yaɗa labarai da social media da rediyo da TV da sauransu zai ga irin yadda abin ya yi ƙamari. Wai ɗan adam, ɗan adam mai jini da tsoka shi zai ɗauki ɗan uwan shi ya sace. Ɗan adam mai jini da tsoka da sunan ɗan adam ne zai iya ɗaukar ɗan uwan shi ya kai ya saida kamar da ake saida bunsuru ko akuya a kasuwa. Ɗan adam ne mai jini mai tsoka wanda ba tausayi zai ɗauki ƙaramin yaro wanda bai san daman shi ba balle hagun shi, don rashin tausayi a raba shi da mahaifiyar shi, a raba shi da mahaifin shi, a kai shi can wata ƙasa wadda bai da uwa bai da uba, a kai shi a bautar da shi. Wataƙila ma a ba matsafa su yi tsafi da shi. Wataƙila ma abin da ake son a yi da shi, a yi amfani da shi wajen al'amura na fasadi, wal iyaz billah. Tun ba yau ba muna jin sace-sace irin abubuwan da suka faru a Kano da irin Gombe, irin yadda aka sace ƙananan yara aka kai kudancin ƙasar nan, musamman precisely a garuruwa na South East, musamman a garin Anambra. Zan faɗe shi fili da fili don masu tsaro waɗanda suke tare da mu, da waɗanda suke saurare su ji wannan huɗuba, san cewa a garin Anambra mahiya waɗanda ake sata daga arewaci a Anambra ake kai su. Bincike ya nuna haka nan. Muna da waɗanda aka saci yaransu waɗanda har Anambra sun je, kuma babu matakin da gwamnati ta ɗauka. Don haka abin ban mamaki ne a ƙasa irin wannan a ce a wannan abubuwan suna faruwa.
Umma ya zama babu tausayi, babu a waton insaniya, ɗan adamtaka a cikin waɗannan mutane. Don haka a taƙaice muna kira ga gwamnati ta ɗauki a nauyin da Allah ya aza mata, ta sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ku masu kiyo ne, kuma Allah zai tambaye ku abin da ya ba ku kiyo. Don haka gwamnati ta sani cewa lalle sai Allah ya tambaye ta. Wallahi sai Allah ya tambaye ta duk rayuwa wadda ta salwanta. San cewa a nauyi ne tun daga shugaban ƙasa har abin da ya kawo ga ɗan majalisa da sanata da ɗan majalisa na jiha da ciyaman da kansila da hakimi da dagaci da mai unguwa, duka sai Allah ya tambaye su saboda a matsayin su na shugabanni na al'umma wanda Allah azama nauyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa dukkan ku masu kiyo ne, kuma Allah sai ya tambaye ku abin da ya ba ku kiyo. Mun ga kissa Sayyidina Umar dan Khattab, wanda ya yunwa fa yake jin tsoron idan wani gida ya kwana a cikin yunwa sai Allah ya tambaye shi. Amma yanzu idan muka duba masu mulki ko oho, a ba abin da ya dame su, a ya za a yi dai zaɓen 2023 a ci wannan zaɓen, ya za a yi kada mulki ya sukuce muna, in abin nan ne gwamna ne ya za a yi ya koma, in ya gama ya za a yi ya samu a sanata ko kuma ya samu a shugaban ƙasa, kada dai mulki ta hannun shi. Mu kuma mun san Allah shine malikal mulki, tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ke ba da mulki, Allah shi ke hana mulki. Duk dubarun masu mulki, wallahi Allah ya tashi karɓi mulkin shi zai karɓe shi. Don haka muna tunatar da ku cewa ku ji tsoron Allah tun ranar nan da Allah Maɗaukakin sarki zai ce limanil mulkul yau bata zo ba. In wannan ranar ta zo babu mai mulki, ba kowa sai Allah Maɗaukakin sarki, lillahi wahidul qahhar. Ku yi abin da kuke yi, mutuwa tana nan tana jiran mu a koda yaushe. Mun ga dai da mutane idan kuka duba tun 1999 a taƙaice zuwa yanzu, mai mulki tsakanin gwamna da shugaban ƙasa nawa ya mutu, tsakanin sanata da ɗan majalisa da kansiloli nawa suka mutu tsakanin 1999 zuwa yanzu. Kaga ke duniya kenan ba wajen zama ba ne. Ku yi abin da ya kamata. Lalle wannan haƙƙi Allah zai aza, ya aza muku, sai ya tambaye ku. Kuma mu sani cewa rashin tsaron da gwamnati ta ɗauka, ta ƙi ɗaukan mataki, shi ya kawo mu ga yanayin da muke ciki. Boko Haram tun tana 'yan jinjira ba a ɗauki matakin da ya kamata ba har abu ya zo ya lalace. Yanzu ya zo ya fi ƙarfin gwamnati. Matsalar Fulani ɗin nan da ake cutar su, ana yi musu satar dabbobi har suka zamo matsiyata, ba su da komai. Sai suka dawo su ma yadda aka satar abin nan nasu, ana cinikinsu, dabbobinsu da suka gada da kaka da kakanni, gwamnati bata yi komi ba. To yanzu sun dawo su kuma mutanen ne suke sata kamar da aka sace abin nan nasu. To ko shi wannan ma harka ta kidnapping na yara da ake yi, in gwamnati bata ɗauki mataki ba, mu saurara, duk wanda yake da iko ya gaya ma masu mulki ya faɗa musu wannan. Lallai wannan kidnapping da ake na ƙananan yara, in gwamnati bata ɗauki mataki ba, mutane za su fara ɗaukan mataki a hannu. Wani mataki shine duk wanda aka kama ya yi kidnapping yaro a kashe shi. Duk yaron wanda aka kama da yaro ya saci yaro a kashe shi. Kun ga ko duk lokacin da mutane suka fara ɗaukar wani mataki, to shikenan faɗan ƙabilanci zai yi yawa. Mun san dai ƙabilar da take sace-sace mana mutane. To don haka kafin a kai ga wannan lokaci ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki. Duk wanda aka kama ya yi kidnapping, ba abubuwan da ake a kama shi mutum abin nan 'yan kwanaki ya ba da kuɗi a sako shi. Ko ga abin da aka yi gwamnati ba za ta ɗauki mataki ba. Duk muna da wannan abin nan, muna da wannan record. NDSS in suna son bayani mu za mu ba su, 'yan sanda za mu ba su. Wannan magana kake ji muna faɗa ba wai muna faɗa ne kawai abin da muke ganin jaridu ba. Yanzu haka muna da kwamiti wanda muka yi na kula da wannan. Don haka muna kira da gwamnati, in ba ta son ƙasan nan, dama muna fama da rashin security, ƙasan nan abubuwa su zama anaki, su zama fauda, su zama halin ƙaƙani kai, to ya kamata gwamnati ɗauki mataki. Duk wanda aka kama ya yi Ɗin yaro. Wannan akwai shi a dokokin ƙasarmu, a hukunta shi, kowa ya ga an hukunta shi. Bayan wannan, ina kira ga iyaye su yi ɗauki matakin da Allah aza musu, su kiyaye yaransu, su tabbatar da waɗannan da Allah ya ba su kyauta ce Allah ya ba su. Allah ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid duniya, ƙawa ce ta duniya, ni'ima ce Allah ya baka. Amma sai ka ga mutanenmu an haifi kawai ƙoƙarin ake a yi ta aure a zubo yara, ba a san suna zuwa makaranta ba ko suna a ina suka fita ina suka dawo, ba a kula ba. Just last week na je wannan ɗaya daga cikin abin nan, bari ma na faɗa, wannan kasuwar ta Utako Village. Ga wani yaro yana ta tambele tsakanin wannan shago zuwa wannan shago, yana ta maganganu, mutane ana ta mashi dariya. Ina uwar shi? Ba ta nan. Ina uban shi? Ba ya nan. Iyakarsu su haifi yara kamar da kasan karya za ta haifi yara, wannan ya zo ya ɗauki ɗaya, wannan mota ta buge shi. Haka yanzu yaran mu suka koma nan wannan kasuwar, uwar shi kuma tana cikin kasuwar. Yaro fa ƙarami wanda bai wuce shekara 3 zuwa shekara 5 ba. To wannan kaga yan kidnapper suka zo, ai ya mahi akuya sauƙin ɗauka. Da akuya da an gane ka ka rungumo ta za a abin nan, amma yaro da an gane ka ka rungumo shi, ka ɗan bashi ɗan chocolate, yana jin zaƙi, kawai sai ka tura shi cikin mota. To don haka wallahi iyaye suna da laifi, maza da mata. Kuma wani in ya fita bai san inda yaran shi suke ba, iyaka shi a yana zaman kawai da dare yayi a ya zo ya wa mace ciki, bai san abin da a nauyin da Allah ya aza mashi. Don haka mu sani nauyin da Allah ya aza muna, lalle sai Allah ya tambaye mu a matsayin iyaye. Mutanen gari, ku ɗauki nauyi na ku zama vigilante. Duk wanda kuka gani wani suspicious, wani abu da ba a gane ba, a yi ƙoƙari a bincika. 'Yan uwanmu masu sana'o'i irin sana'ar jan baro da irin masu tireda wanda suke zaune da waɗanda suke a kasuwanni da kuma tasha waje abin nan a tasha ta mota, su sa ido, su sa ido da sun ga wani wanda zai zo ya ɗauki yaro ko abin nan, a sa ido a yi bincike mai tsanani. A nan ɗaya daga cikin tashoshin wannan garin an kama wani ya kidnapping ɗin yaro, kuma haka ne ya tafi aka miƙa ma hukuma shi, aka miƙa ma 'yan sanda shi. Kuma da aka miƙa ma 'yan sanda, ni ba ni jin wai nauyin in faɗi wani abu na security. Aka faɗa ma 'yan sanda, shi kenan kowa ya koma ya zaman shi. Mu kuma ku yi haƙuri, na san 'yan sanda suna nan, amma dole mu faɗi abin nan. Mu kuma mun san duk abin da aka ba 'yan sanda in ba a je aka bi ba, aikin banza ne. Na faɗi wannan magana da ƙarfi don kowa ya ji, duk abin da ka ba ɗan sanda ko abin nan, in dai baka bi ba, aikin banza ne. An kama yaro, mutum ya yi kidnapping a tasha, gashi zai tsere abin nan, a yadda a miƙa ma 'yan sanda shi kawai a tafi. Don haka muna kira da masu sa kai, ko an ba 'yan sanda a bi wannan. Ina lauyoyinmu na musulmi? Ina lauyoyinmu na musulmi suke? Ina 'yan sa kai? Duka ana can an ɓare wajen kidnapping yaro. Kada ku yadda ku miƙa ma ɗan sanda shi sai an yarjejeniya kuma an bi wannan an kai kotu. Amma wallahi dan wannan yanzu an kama wata a Kaduna, a ƙarshe sai gashi waɗanda suka kama ta suke bin abin nan, a su yanzu ake ƙoƙarin a yi victimizing, ba ita ba, saboda tana da kuɗi. To don haka dole mu haɗa ma hukuma wannan kokenmu. Mun kai ƙara a majalisar a'imma na limamai, kuma za mu je NAPTIP ake ce musu, masu kula da abin nan game da wannan kidnapping da ake yi. Dole a ɗauki mataki. In ba a ɗauki mataki ba, in mutane suka fara ɗaukan ma kansu mataki, to gwamnati kar ta zargi kowa, ta zargi kanta. Bai yiwa yaro abin tausayi, yaronka wanda annabi ya kira, Allah da kanshi ya kira filzatu akbadika, ƴaƴan zuciyarka waɗanda kake ji, wani kawai ƙaton banza ya zo ya saci yaronka, ƙila a kai shi can a kama lalata da shi, ko a kai shi a saida a yi farfesu. Su waɗancan sun gaji, don already waɗannan mutanen da kuke gani suna da baby factory, inda aka yi wani gida ne kawai mutum zai zo ya yi a sa mata matasa daga 'yan shekara 16, 18, a samu su ƙarata kawai suna yi musu ciki. Da an haihu yaro kawai sai a ba matsafa ɗin na a yi farfesu ɗin shi. A wannan ƙasa suna da baby factory.
To duk baby factory ɗinsu bai ishe su ba, sai sun zo yaran mu ɗin nan sun zo sun kama sata suna tafiya da su. Kuma wallahi wannan abin ba a ganewa, ƙwamma yaron ka ya mutu da a sace shi. Saboda in ya mutu ka bar ma Allah, Allah ya baka kuma ya karɓi abin shi. Amma idan aka sace shi, wannan is a permanent and lifetime trauma wadda baka iya abin nan nata. Ko yaushe kana ta tunanin cewa yaronka yanzu cikin wani hali aka saka shi. Haka muna kira iyaye ku kula, iyaye ku kula, hukuma ta kula. Don haka ina masu sana'o'inmu, Allah saka muku alheri, masu baro ku riƙa kula ku sa ido. Duk wanda an ka kama da yaro abin nan, ku tsaya a yi bincike. Lalle masu baro nan da kake gani suna aiki, wanda suke tasha suna aiki. Duk yadda aka zo sai an je police station kuma a ku samu wani ɗan boko ku haɗa. Kar ku yadda wai wani ya ce muku ɗan sanda ne ko soja ne ko me, ku yadda. Da ne aka ɗauki ɗan sanda da an ce ko soja shi kenan ku tayi a wace, a'a, ku bi shi har police station. Dan da yawa an yi sun sace abin nan ina shi kenan an shiga kwana sun ba su kuɗi sun tafi. Corruption ya shiga ko ina, ya shiga wajen sojoji, ya shiga wajen 'yan sanda, ya shiga 'yan sandan ɓoye, ya shiga wajen ko ina. A saci yaro sai ka ga wanda ya saci yaro sai ka gane su kwana biyu sai ka gane su sun ci gaba. Da ana ɗaukar mataki da wannan abu bai faru ba. Don haka ina ƙara nanatawa masu baro mu ku kula, masu ƴan direbobinmu da suke tasha ku kula, masu sana'o'i tireda da mai ku kula da abubuwan da suke zuwa suna dawowa na wannan maƙiya Allah da suke ta ƙoƙarin suke da bayanan adawa gare mu. Fatar Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya tsare mu na rayukanmu, ya tsare mu na addinin mu, ya tsare mu na dukiyoyin mu. Wanda na faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah ya sha cikin zukata. Insha Allah bayan sallah za ku ji abin ga fassara daga abin nan ta turanci insha Allah. Kafin wannan akwai tafsirin da ake yi na wata-wata a wannan masallaci na mata. Insha Allah a Asabar ta kowane ƙarshen lokaci abin nan wata. Insha Allah wannan ma sati za a yi na ƙarfe 10 ne ko? Eh, ƙarfe 10:30 insha Allah zuwa 12. Bayan wannan karatunmu da muka yi can baya saboda wasu uzurruka na rayuwa muka ɗan takaita na littafan da muke yi na fiƙihu. Insha Allah zai dawo wannan sati ran Talata insha Allah tsakanin magariba da isha'i. Already akwai karatun da ake yi na wanda shi ma Imam yake yi. Ina ga wacce rana ce? Ranar Juma'a ne ko? Insha Allah. To fatar Allah ya sa mu dace. Insha Allah. Fatar Allah ba da ikon zuwa. Subhanakallahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'da' ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك.